Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin mai suna Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Ɗansa ido ta yi kanta saitin ƙirjinsa, cikin sarƙewar murya ta ce, "Dul Arab." Ta ƙarashe maganar cikin in'ina. Girgiza kai yayi har sajen shi na gogar gefen fuskarta. Jin da ta yi kamar taku na tunkaro su ya sa ta yi saurin tura ƙirjinsa da hannu. Ta ja baya tana sauke numfashi, kanta a duƙe tamkar mara gaskiya. "An mu je ko?" Numfasawa ya yi gami da buɗe lumsassun idanunsa. "Ya mu je, Amina." Murmushi ta yi masa kan ta mai da kallonta gurin Sam. Miƙa mata hannu ta yi ta ce, "Mu je ki raka ni, kin ji Samira na?" Cikin risina kai ta zura hannunta cikin na Ammi suka nufi wurin mota. Tsayawa ta yi gami da waiwayowa, cikin sakin ƙaramar dariya ta ce, "Munu, wai meye sirrin ne na ga sai ƙiba kuke yi kamar ana hura balon?" "La Ammi, wallahi babu komai. Sai dai ko weather ɗin garin ne ya amshe mu." "Shi yasa kuke ƙiba kenan?" "A'a Ammi fa, yunwar ganin ki ce ni dai take sa ni ƙiba." Ta ƙarashe a shagwaɓe. Jan hancinta Ammi ta yi, "I, shi yasa na ga kin tsaya gun ɗan uwanki baki bi ni ba." Ji ta yi tamkar ƙasa ta tsage ta shiga, ga wani tsananin faɗuwar gaba da ta ji. Ko dai Ammi na zargin wani abu ya kuma faruwa a tsakanina da Bro A? Raurau idonta ya ciko da ruwa. Jan hanci ta yi, idonta a ƙasa, cikin muryar kuka ta ce, "Allah, Allah Ammi." Gyaran murya ya yi idonsa kan fuskar Ammi ya ce, "Mami, mun kusa latti." Gyaɗa masa kai ta yi. Kallon Sam ta yi cike da ƙaunar gudan jinin 'yar uwar tata. Ta sa hannu ta goge mata fuska tana girgiza mata kai. Sai da ta zauna ta ce da su, "To yanzu dai na kau da yunwar ko? Sai ku mai da hankali sosai a karatunku. Dan Miss Jalai ta shaida min cewa soon za ku yi exam. So ku daɗa riƙe damtse, kun ji? Make us proud." Suka jinjina kai, "Insha Allah Ammi." "Good, Allah ya muku albarka." "Amin." A sanyaye ta ce, "Ammi, Samira na, ban san me yasa ba. Ina jin wani iri tamkar wani abu na shirin faruwa, kuma kwana biyu bana mafarkin Daddy na da haske." Jim Ammi ta yi cikin tunani kan ta ce, "Khairan insha Allah. Ki yawaita salati, ko ma mene Allah zai maye shi da alkhairinsa. Daddyn ki ma ki yawaita masa addu'a akan wacce kike masa." Kai ta jinjina, a tare suka yi musu addu'ar sauka lafiya. Suna nan tsaye har sai da motar ta ɓace wa ganin su, kimanin awanni 5 kenan da suka yi transit a Dubai. Cikin wani restaurant da ke cikin airport suke zaune. Ammi is busy with her coconut milk. Shi kuma yana zaune ko kwanciya za a ce, idonsa lumshe yana sipping watermelon drink. Daga inda take zaune ta shiga leƙen fuskarsa, "Is everything okay, An?" Firgigit yayi yana ƙarasa haɗiye lemon bakinsa. "Ba komai." Jim ta yi kan murmushi ya maye fuskarta. "Do you really love her this much?" Saurin kallon ta yayi tamkar wanda aka tsikara kan ya hau kame-kame irin na marasa gaskiya. Ƙwayar idonsa ya sauke saman agogon Rolex ɗin da ke saƙale da hannunsa. Ya ce, "Ammi, remain 20 minutes jirgi ya tashi, let go." Ya ajiye lemon yayi gaba da sauri yana susar ƙeya. Bin bayansa ta yi da ido, murmushi maƙale da fuskarta, tana jin wani irin farin ciki a ranta. Kano, Najeriya. Hannu biyu ta sa ta tallafi wayar da ke kunnenta, cikin muryar kuka take faɗin, "Doctor, mami na." Hashim da ke tsaye jingine da ƙofar ɗakinsa cikin tashin hankali ya ce, "Rayya, calm down please, kin san condition ɗinki." "How the fuck do you want me to calm down bayan mahaifiyata na cell?" "Baby, tsaya ki saurare ni, ba nufina kenan ba. I assure you mahaifinki ba zai taɓa bari ta wuce daren yau ba. Kai ma ka faɗa daren yau, amma ta kwana a ƙasƙance wurin nan ai, ko? Can't you get it? Damn it." Ta katse wayar haɗe da fashewa da marayan kuka.
Cikin kuka take faɗin, "Na zata kai ne wanda zaka sharan hawaye na in my tough time. Ashe I am wrong? Me ke faruwa ne?" Ta shiga dukan goshinta da hannu. Cirko-cirko suke cikin cell ɗin, kowannensu na hura hanci. Aƙil cikin ƙunar rai ya kai wa Salihu duka a hanci. Nan da nan kuwa jini ya hau zuba. Durƙushewa ya yi kan ya ɗago shi ma ya kai masa duka. "Me nai maka da zaka kai min masga? Kana so ka ce ba kai ba ne ka nuna masa hideout ɗinmu ba?" Nan fa kokawa ta kacame tsakaninsu. Nafi'u ya daka musu tsawa, "Dalla malamai, ba ma son bura uba. Ta ya muna cikin wannan hali kuke neman yi mana hauka? Wallahi dan na katse muku rayuwa a yanzu ba matsala bace a wurina, shashashai. Oga, na rantse da ƙabarin tsohona wannan shegiya ce, baki ga yanda ya zama ƙawar Oga, na rantse da ƙabarin tsohona wannan shegiya ce, baki ga yanda ya zama ƙawar ƙofa ɗin nan ba? He is the one that told him our secret, na tabbata," cewar Rodi. "Kai dalla ware, ƙasurgumin kafiri," Salihu ya ce cikin zare idanu. Kan su kuma cewa komai Bello da Bashari suka bayyana a gaban cell ɗin. Bro B ya yi sneaking game da tafa hannu, duk suka maido hankalinsu gare shi. Cikin haɗa rai ya ce, "Ku daina zargin ɗan uwanku, domin ni da kaina na gano ku ɗin su waye tun kafin na zo gare ku." DSS Bashari ya ɗora da cewa, "And again, idan kuka bari na ƙara jin muryarku sai na sa an datse muku mafitsara." One sided murmushi Bro B ya yi suka bar wurin, don dama suna tattaunawa ne suka jiyo hayaniyarsu. Washegari Gwaggo ta ce, "Hajar, za ki iya fitar nan kuwa ko cikin ne mu tafi asibiti?" Girgiza kai ta yi, fuskar ta kadaran kadahan, ta ce, "A Gwaggo, kar ki damu, mu je, zan iya." Hannunta Gwaggo ta kama suka shiga motar Bello da ke tsaye yana jiran su. Ba wanda ya ce da wani uffam tun bayan gaishe su da ya. Ni kuwa Bello, lafiyar ka lau kuwa na ga duk ka faɗa? Dan kallon ta yayi cikin murmushi kan ya maida kansa titi ya ce, "Ba komai Gwaggo, kawai aiki ne da ya saka ni a gaba." "Asha, shi yasa baka zama gida sosai, Allah ya dafa maka." "Amin Gwaggo, na yi kewar addu'o'inki." "Haba ai babu ranar da zan ɗora goshina a ƙasa ba tare da na sako ku a addu'ata ba, Allah dai ya yi muku albarka." "Amin." Ya ja word ɗin daidai lokacin da ya juya akalar motar zuwa State Road. Wash wash bayana. A firgice Gwaggo ta waiwaya ganin yacce Mum Hajar ke botsare-botsare. Ga gumi na karyo mata ta ko'ina ya sa ta cewa, "Bello, ina ga mu fara zuwa asibiti, da alama haihuwa ce." "Wayyo Gwaggo, bayana, wayyo, don Allah ku kira min barista." Ɗakin haihuwa aka shiga da ita yayin da Bello ya fita zuwa gida ya ɗauko kayan da ta haɗa don zuwan wannan rana. Bai jima da kawo kayan ba ya fita ya taho da Uncle don bai fita da mota ba. Gwaggo kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye don tana iya jiyo ihu da salatin da take. Wucewar awa 2 kukan jariri ya karaɗe harabar. Ba a jima ba aka fito da baby naɗe cikin shawl. Cikin zubar ƙwalla Gwaggo ta rungume shi a jikinta daidai lokacin da su Uncle suka shigo. Bebin Bello ya karɓa don Uncle ɗakin da take kwance ya shiga don duba lafiyar matarsa. "Gwaggo, ki kalla, kamar ta ɗaya da Uncle sak." Kai ta jinjina, "Bari na gano lafiyarta." Kan ta rufe baki Uncle ya fito a ruɗe ya ce, "Hajar is nowhere to be found." "Kamar yaya?" Cewar Gwaggo kan ta faɗa ɗakin a ruɗe, har labule ta ɗaga babu alamunta. Daidai lokacin Uncle ya umarci Bello ya kira 'yan sanda da ke kusa yanzu. Yatsa ta sa ta ɗauke hawayen idonta gami da kau da kai gefe. Hannu ya sa ya riƙo hannunta ya ce, "Ammi." Murmushi ta yi, "An rabona da garin nan tun lokacin da Mariya ta ɓata." Ta ja numfashi. Typing hannunta ya yi ta kwanto da kanta saman kafaɗar shi. A hankali ta furta, "Na yi kewarta sosai." Smiling ya yi tunawa da wayar su da Bello kwana 2 da suka wuce. "Government House," ta yi pronouncing a fili. Kai ya ɗaga ya ce, "Ammi, please do me a favor." Kallon me yasa ta mishi? Murmushi yayi, "Duk tambayar da zaki Za ki samu amsar ta idan muka ƙarasa ciki. Waya ya zaro a aljihu ya kira layin Bro B, har sau uku bai ɗaga ba. Kasancewar ya bar ta cikin mota ya shiga police station. Hashim ya kira ya sanar da shi suna waje, ya ce gashi nan zuwa. Kan ya ƙarasa rufe baki ya ji ɗif wayar ta mutu. Ba su fi minti 3 ba a wurin ba ya iso. Ammi ya gaida cike da farin ciki. Faɗawa ya yi jikin Anwar gami da fashewa da kuka. I miss you. How have you been? Ɗago shi yayi, I'm fine. Ka manta ina tare da Ammi? Kai Hashim ya jinjina cikin share ƙwalla ya ce, "Let's go in." Cikin motar suka koma, direba ya ja su cikin gidan gwamnati. Cikin babban falon baƙi suka shiga. Ammi, bismillah, yanzu zai fito. Gaza riƙe mamakin ta tai tace, Hashim, wai me ke faruwa ne? Me kuke yi a nan kuma wane ne zai fito? Ina Bello? Kallon juna Anwar da Hashim suka yi, kan su kai ga yin magana sallamar da aka yi ta ja hankulansu, suka amsa. Daidai lokacin da ta juyo da niyyar amsa suka yi ido huɗu. Ido ta zuba masa tamkar mai son karanto wani abu a jikinsa. A hankali ta ce, Jamilu Mai Nasara. Hajjo, da fatan kina lafiya. Kun san juna ne? Anwar ya tambaya cikin rawar murya. Numfashi ya sauke, ita ɗin 'yar uwa ce ga matata. Matarka? Ta kuma tambaya cikin mamakin da ya ƙi sakinta. Murmushi ya yi mai kamar yaƙe, matata wacce kuke mahaifi ɗaya. Ido waje ta ce, kana nufin Sadiyar Inna Ramatu? Kai ya jinjina gami da miƙa wa Anwar hannu. The Great CEO AB Machineries. Shaking hannu suka yi, ya aka yi hakan ta faru, kuma a ina ka gano su? Don iya sani na har mahaifinmu ya rasu ba a samu gurin da suke ba. Ammi ta yi adding, duk zan warware miki zare da abawa, amma zan so mu fara dubo halin da patient ɗinmu suke ciki. Jiki a salaɓe suka mara masa baya zuwa wani ɗaki. Da isar su jikin Ammi ya hau rawa, da ta ƙarasa bakin gadon kuwa yanke jiki tayi ta faɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.